Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. In mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya a inda Bintu ta yi playing waƙar Tere Bin Jina Fuwanga. Ta yi kafin ta fara zanen plan ɗin cikin nutsuwa, giving it so full of her attention. Tunda ta fara zanen plan ɗin, babu abin da yake tada ita banda sallah. Abinci kuwa ko bi ta kanshi ba ta yi, sabida haka nan ta ji ba ta da buƙatar abinci kwata-kwata. Ƙarfe 5:30 ta bar ofis ɗin, shi ma ba don ta so ba, sai don tsoron kada ta rasa abin hawa. Duk da ma alhamdulillah ta yi nisa da plan ɗin, saura kaɗan ta gama, kuma tana da yaƙinin in dai ta fito da wuri gobe, kafin 10 na safe za ta gama plan ɗin. In ya so sai ta taɓa ayyukanta na ofis kaɗan kafin ta je ta fara zanen main building ɗin. Tunda suka kama hanyar Maiduguri, tunanin yarinyar yake yi da kuma irin gwagwarmayar rayuwar da ta sha. Ya yi matuƙar tausaya mata, sannan kuma yana son ya fitar da ita daga cikin wannan mawuyacin halin da ta shiga. Yana son ya canja mata rayuwa completely. Yana son ya mantar da ita wahalhalun da ta sha a baya ta hanyar ba ta farin ciki for the rest of her life. Amma ta ya? Waɗannan su ne tambayoyin da yake yi ma kanshi tun da suka ɗauki hanyar Maidugurin. Wuraren 3 su Mu'allim suka isa Maiduguri, kasancewar hanyar sai a hankali. Don wurin checkpoint ɗaya ma kaɗai sai ka ɓata kusan awa, ba ta bare checkpoint ba ɗaya ba, ba biyu ba. Straight hotel suka wuce, suka ci abinci, suka huta, don gaba ɗaya a gajiye suke. Sai wurin ƙarfe 6 suka fita daga hotel ɗin. Shi ɗin ma don Hamza ya dami Mu'allim ɗin akan ya raka shi gidan wani abokin shi. A cewar shi kafin 9 sai su wuce airport, tun da 10 jirgin su Mu'azzam ɗin zai sauka. Ai kuwa sun yi ziyara, don kuwa har gidaje biyu suka je kafin suka wuce airport ɗin. Hamza na cewa shi yana so mu yi fitowar sassafe, don yanzu na gama duk wani ziyara na na gobe. Kawai gida za mu koma, amma ka ɓata mana budget don zancen yarinyar can. Hararen shi Mu'allim ya yi. Kai, awa nawa ka ɓata kana hira da budurwarka? Hamza ya ce, amma ai dai ba ta tsaya jiranka ba, da ba zan tsaya hiran da ita ba. Dariya Mu'allim ya yi yana, kai ka sani dai. Yanzun ma ai bai ɓaci ba, gobe kana iya yin ziyararka. In ya so zuwa azahar sai mu kama hanyar Damaturu. Zan faɗa ma Daddy kana da ayyukan yi a nan. Ƙarfe 10 dot jirgin su Mu'azzam ya yi landing a airport ɗin Maiduguri. Hamza da Mu'allim sai zuba idanu suke yi, suna son ganin ta inda Daddy da Mu'azzam ɗin suka ɓullo, sakamakon yawan mutanen da suke saukowa daga cikin jirgin. Can Mu'allim ya hango ƙanin nashi na sanye da wando na jeans black, sai coat ƙatuwa mai nauyi da ta kai har gwiwarsa, wanda kalar ta ash ne, yayin da wuyarsa ke zagaye da ɗankwali mai kauri, wanda yana tabbacin Daddy ne ya lanƙaya mai.
To protect him from catching cold. Don in mura ta yi wa Mu'azzam kamu, ba ta yi mishi da wasa. Gashin nan lub-lub da shi, kwance gwanin ban sha'awa, hakanan ƙafarsa na sanye da haɗaɗɗiyar boot, ita ma ash colour. Da ba don rashin hasken fatar Mu'azzam ba, Mu'allim na iya alaƙanta ƙanin nashi da wannan shahararren Korean actor ɗin, Lee Min Ho. Don wannan shiga da ya yi yau ɗin da mutanen can ya kama. Shi ko ogan naku ko lura da ɗan uwan nashi bai yi ba, sabida playing game da yake yi cikin sabuwar iPad ɗinsa da Daddy ya saya masa kafin su taho. Jijjiga kai Mu'allim ya yi, sannan ya saki murmushi ya ƙarasa gaban Daddy da Mu'azzam ɗin. Ya haɗa su guri ɗaya ya rungume, cike da farin ciki yana faɗin, "Welcome back, Daddy and dearest brother." Tapping ɗin bayan shi Daddy ya shiga yi yana, "Thank you, son Mu'azzam." Mu'azzam kuwa tura baki gaba ya yi ba tare da ya ce komai ba. Jin shirun nashi ne ya sa Mu'allim ɗin ɗago shi daga jikin shi yana faɗin, "Little brother, ba kai kewata ba ne?" Kaman zai yi kuka ya ce, "I missed you so much, but you spoiled my game. That is why I am very angry right now." Mu'allim ɗin ma sai ya maraice fuska. "Game ɗinka da iPad ɗinka sun fi ni kenan, Mu'azzam?" Cikin sauri Mu'azzam ya girgiza kai alaman a'a. Murmushi Mu'allim ya yi sannan ya shafa kan ƙanin nashi ya ce, "To ka rungume ni runguma ta 'yan uwantaka." Kamar wani ƙaramin yaro Mu'azzam ɗin ya shige jikin ɗan uwan nashi suka rungume juna yana faɗin, "I am sorry." Shafa gashin kanshi Mu'allim ya shiga yi yana, "I am sorry too, brother. I am sorry for spoiling your game. I was just excited to see you." Daddy da ke gefe share ɗan ƙwallarsa ya yi sannan ya ce, "And this time if you are angry with your iPad, then he has to buy you a new one." Dariya suka yi dukkansu, Mu'allim na cewa, "I can buy you him and kai Zan iya siya masa guda 1000 in yana so ma, Daddy." Cike da jin daɗi Mu'azzam ya shiga tsalle yana murna. Bai jima ba yana tsalle-tsallen ba kuma ya tsaya ya fara juye-juye kamar yana neman wani abu. Da mamaki Daddy ya ce, "Me kake nema ne, Mu'azzam?" Cikin muryar shagwaɓa ya ce, "Mami nake nema. Tana ina?" Shiru suka yi dukkansu, don dukansu sai yanzu suka gane sun taro match. Da ƙyar Mu'allim ya yi ƙarfin halin cewa, "Tana gida, ɗan uwa." Mu'allim ya miƙa mai hannun shi yana, "Ka zo mu tafi, Mami na can tana jiran isowarka." Maƙe kafaɗa Mu'azzam ya yi kamar zai yi kuka. "Mm. Ni ba inda za ni in Mami ba ta zo ta tarbe ni ba." Dafe kai Mu'allim ya yi yayin da Hamza ya ƙarasa inda yake zaune in order to distract him ya ce, "Ɗan uwa, na zo tarbarka tun daga Damaturu amma ko kallon inda nake ba kai ba." Ko kallon shi Mu'azzam bai yi ba, sai ma sake maƙe kafaɗa da ya yana, "Ni ba na son ganin kowa, Mami nake son gani." Yana gama maganar ya yi gaba ya je ya samu wani fancy chair ya zauna a kai ya rabza uban tagumi kamar gaske. Hamza zai sake bin shi Daddy ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Ƙyale shi ɗana. Kafiya ne da shi yanzu. In ba a yanda yake so ba sai ya rikice mana." Hamza ya ce, "To Daddy, ya za mu yi? Na ga dai Mami tana Damaturu, ta ina za mu samu ta zo nan yanzu?"
Cike da rashin sanin abin yi Daddy ya ce, "Ni ma ban san ya za mu ba ɗana." Mu'azzam dai na gefe yana ta faman kiran layin Mami ba ta ɗauka ba. Gashi ya san maybe wannan shine hanya guda ɗaya wacce za ta iya yin aiki akan ɗan uwan nasa. Yana cikin wannan tunanin ne sai ga kiran Mamin ya shigo. Cikin sauri ya ɗaga yana, "Mami, ina kika shiga? Ina ta kiran ki baki ɗauka ba." "Ina ban ɗaki ne ɗana. Faɗa min, kun samu kun isa airport ɗin ne? Don ni ma na yi ta kiran layinka in ji ko daddyn naku sun sauka lafiya, amma baya tafiya." Murmushi Mu'allim ya yi sannan ya fara dosan inda Mu'azzam ɗin ke zaune yana yin wani fuskar tausayi kamar wani maraya. Mu'allim ya ce, "Sun sauka lafiya Mami. Muna ma tare da su." Ya ƙarashe maganar a yayin da yake zama gefen ƙanin nashi tare da dafa kafaɗun shi yana yi mishi massage cikin sigar lallashi. Ɓangaren Mami kuwa ji take ina ma tana gurin yanzu tsabar irin kewar autanta da ta yi. Cike da ɗokin son ganin sa ta ce, "Alhamdulillah, ina autana Mu'allim? Fatan ya yi kyau, ya yi ƙiba kuma bai rame ba. Da fatan yana cikin ƙoshin lafiya ɗana." "Yes Mami, ɗanki ya yi kyau, ya yi ɓulɓul da shi. Ga wani fresh da ya yi, in taƙaice miki dai, ni kam da na gan shi na ɗauka wani sabon bature muka samu a ƙasar tamu." Ya ƙarashe maganar yana jan kumatun Mu'azzam ɗin cikin wasa yana ƙoƙarin ya sa shi fara'a. Dariya sosai Mami ta yi sannan ta ce, "Masha Allah, zan kira shi nan ba da jimawa ba. Da zarar kun isa masaukinku, na san yanzu a gajiye yake." Mu'allim ya ce, "Mm Mami, gwanda dai ku yi maganar yanzu da ɗanki. Dan ɗanki na nan da wannan rigimar tasa har yanzu." Da mamaki Mami ta ce, "Wani abin ne ya faru ɗana?" "Babu komai Mami, rigima kawai yake ji da shi yau. Wai fushi yake yi baki zo tarban shi ba, sannan kuma ya ce ba zai bi mu ba har sai kin zo kin tarbe shi." Cike da tashin hankali Mami ta ce, "Ayya my poor son, yana ina? Haɗa ni da shi don Allah." Mu'allim ya ce, "Ga shi gefe na, ba in sa wayar a speaker." Shi dai Mu'azzam yana jin sa amma cikanku bai ce musu ba. Hakanan wannan weird face ɗin, wannan fuskar da ya yi cikin damuwa ba ta canza ba har yanzu, yayin da su Hamza da Daddy na tsaye kansu suna kallon ikon Allah. Mu'allim ya saka wayar ya kunna speaker yayin daga ɗaya ɓangaren Mami ta shiga kiran Mu'azzam da sunayen da take kiran shi da shi cikin sigar lallashi. "Autan Mami, my darling son, are you there?" Yana jin ta amma ya ƙi yin magana, duk da zuciyar shi na son amsawa. Sake ƙasa da murya Mami ta yi, "Mu'azzam, me Mami ta yi yau da ba za ka kula ta ba?" A shagwaɓe ce, "I want to see you now, Mami." Murmushi ta saki sannan ta ce, "I am sorry autana, ni ma na so in zo in tarbe ka, amma da na yi wani tunani sai na fasa. In na biyo su Mu'allim muka taho Maiduguri, wa zai girka maka favourite ɗinka?" Shiru yayi yana sauraron ta ta ce, "Ko ka fi son masu aikin gida su dafa maka, ka daina son girkin Mami kuma?" Cikin sauri ya shiga girgiza kai kamar wani ƙaramin yaro yana, "No Mami, ina son girkinki." Ta ce, "To ka biyo babanka da ɗan uwanka. Zan tabbatar na girka maka duk irin abincin da kake so kafin ku iso gobe. Ka ji autana?"
Gyaɗa kai ya yi a hankali ya ce, "Mami, har da pancake za ki yi mun, kuma da Nutella zan ci." Dariya ta yi, "To autana, sai me za a maka kuma?" Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.